Lokacin da Allah ya annabtar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka kawo mishi ayoyin farkon suratul Alaq a kogon Hira. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koma gida, to yakan je yayi guziri sai sake dawowa. An kwana ɗaya, biyu, uku, ya koma ya sake guziri ya sake dawowa. Wata rana yana tafiya zai koma gida, sai ya ji an kira shi. Ya ce ya waiwaya kowane gefe bai ga mai kiransa ba. Da ya ɗaga kansa sama, ya ce sai ya ga mala'ikan nan da yake zuwa mishi a kogon Hira a tsakanin sama da ƙasa. Sai ya koma gida cikin firgici, yana zammiluni zammiluni au dassiruni dassiruni. Lokacin yana tare da Nana Khadija. Amin. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk waɗannan abubuwa da yake ji ya gushe, sai ya ce wa matarsa Nana Khadija, laqad kashitu ala nafsi. Ya ce mata ina tsoron kaina, abubuwa fa suna ta canzawa. Sai Nana Khadija ta ce mishi, kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ta ce mishi wallahi har abada Allah bai zai walakanta ka ba. Innaka latasilur rahim. Ta ce ai kana sa da zumuncinka, kana kula da 'yan uwanka. Wata hamilul kal, kana ɗaukan ɗawainiyan wadda bayi da galifu. Wa taksibul ma'adum, abinda aka rasa a gun kowa akan zo ka ba da wannan abu. Wa taqri dhaif, kana girmama bako ka kyautata mishi. Wa tasduqul hadis, tace baka ƙarya. Tace duk wanda ya siffanta da waɗannan, tace baya walakanta har abada. Jama'a kun fahimta? Yanzu ne aka bashi annabtan, ba wai a bakinsa ta ji ba, a'a kawai wani abu ne da ta sani a tarihin rayuwa. Duk wanda yake da waɗannan sifofin baya walakanta. Ka kula da zumuncinka, ka zan mai gaskiya a cikin mutane, ka zan mai taimaka wa jama'a da bayin Allah, har abada ba da ka koma da baya ba. Ta ce mishi la yukhzika Allahu abadan, ta ce har abada Allah ba zai walakanta ka ba. Ta ce mishi ba komai sai alkhairi. Daga baya sai ta ce mishi to ya shirya, akwai ɗan baffanta Waraqatu ibn Nawfal, irin dattawan nan ne da aka ga shekaran jiya, aka ga jiya, aka ga yau. Suka tafi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ce mishi ya ɗan baffana, ga mai gidana, ga abubuwan da suke ta faruwa. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi ya ba shi labarin duk abin da ya faru tun daga kogon Hira har dawowansa gida. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan wadda yake zuwa makan mala'ika Jibril ne, shi ne ya kawo saƙo ma Annabi Musa. Sai Waraka ya ce, ina ma a ce lokacin da da'awan nan za ta kankama ina da sauran ƙarfi na, ni ma in sadaukar in ba da gudumawa, musamman lokacin da mutanen Makka da su kore ka a Makka. Annabi sai ya yi turus, ya ce a wa mukhrijiyahum, yanzu ni za a koren a Makka? Waraka ya ce mishi ai ba wadda ya taba zuwa da irin wannan tafiyar face an yi adawa da shi. To aka tun a lokacin an haska mishi akwai gwagwarmaya. Tun a lokacin an haska mishi cewa tafiyar akwai magabta a gaba. Tun ana da awa a sirrance, Allah ya ce manzo Allah a fasa kwai kawai. Kunfa anzir, Allah ya ce tashi kai wa'azi a fili. Aka fara ana kira zuwa ga Allah, ana kira zuwa ga Allah. To sai suka zauna suka yi mitin, manyan Makka jigajigan wadda su ne masu cewa a yi a yi a Makka, in sun ce ba da a yi ba, ba da a yi ba. Matakin farko da suka ɗauka, sai aka fara isgili da zolaya. Wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakidunaka illa huzwan a hadha alladhi yadhkuru alihatakum.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
Sake ayan nan.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي أهذا الذي بعث الله رسولا.
Ya wato. A hadha alladhi ba'asa Allahu rasula. To akwai ta suratul anbiya'i, wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakidunaka illa huzwan a hadha alladhi yadhkuru alihatakum.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
To duk inda aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idza ra'auka, in suka ganka, in yattakidunaka illa huzwa, sai a fara dariya ana zoliya. A hadha alladhi ba'asa Allahu rasula, wannan shine manzon. So ana ganin musulmi ana hango annabi ya ce ga can fa manzon ku, ana dariya. To ai kaga nan ba gun bata lokaci ba ne, tunda daga tana gaba, yaushe zaka zauna kana cewa ana zolayen mu? Shi mai da'awa tafiya yake, suna faɗa kana faɗa, suna faɗa kana faɗa. Wa kadhalika nusarrifu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Nufassilu al-ayati. Ba ruwan annabi da su. A ce mishi kaza a yi dariya, a ce kaza a yi dariya. Sai suka gane fa tafiyar kuma yanzu tafi ƙarfin dariya, za ta fara sa kuka. Sai aka sake zama aka yi mitin, wai yayi za a yi da wannan al'amari ne? Aka ce to a sa barazana a ciki mana. To shikenan kuma sai aka shigo da barazana. Akwai ran da Abu Jahalin ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a zaune a gefe a harami, ga manyan Makka da manyan kafiran Ƙurayshawa suna nan. Ya ce musu har yanzu Muhammadu yana zuwa ya goga goshin sannan a ƙasa a gabanku? Suka ce yana yi. Ya ce idan ya kuskura ya sake shigowa nan ya ce zai yi sallah, yana sa goshin a ƙasa zan taka. Annabi sai tashi ya kabbarta sallah. E dole ne Ustaz, dole ne ka zama wato ba za a iya buɗe ma ido ba. E dole ne ka gane akwai abin da buɗe ido ne. Annabi ya yi ruku'u kawai ya je ya yi sujuda. Yana tasowa sai aka ga yana baya-baya yana tattarewa. Me ya faru ranka ya daɗe? Ce ina ganin wani fiffike fiffike ne haka. Annabi ya yi sallama, ya sallame, ya ce wallahi da ya taɓa jikina da mala'iku ne da su cafe shi gaba-gaba su tafi da shi. Ba an gama ba? Eh, eh, aba malam.